أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون.
Gaskiya ne.
فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم؟ قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين. ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا. كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين. قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين.
Gaskiya ne.
وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين. صدق الله العظيم.
رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. ‘Yan uwa al'umma musulmai na ƙasar Nijar a cikin garin Tawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau ranar 9 ga watan 5, miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wasalam, malaman tarihi suka ce mana shekara 2014 in saha. Yau gashi Allah mai girma da ɗaukaka ya kawo mu wannan ƙasa mai ɗimbin albarka tare da tarin al'umman musulmai, ita ce ƙasar Nijar.
Gaskiya ne.
A kuma cikin wannan babban birni na Tawa, in a can ne sai mu ce Tawa State, nan kuma sai a ce Difirtimar ko? Kuma al'umma, ba mu zo wannan gari na Tawa don tada hankalin ɗaya daga cikin mutanen garin nan ba.
Gaskiya ne.
Ba mu zo garin nan don mu ci ma wani mutunci a yi dariya ba, ko mu tozalta wani, ko mu yi habaici ga wani, wannan ba shi ya kawo mu ba. Abin da ya kawo mu garin Tawa shine magana akan addinin nan na musulunci wanda Annabi Muhammadu ya ban mana gado. Kuma har kullum duk mai sha'awar tada hankali ba mai addini ba ne. Domin shi addinin bai yiwuwa sai an samu kwanciyar hankali. Yanzu al'ummar garin Tawa, idan babu kwanciyar hankali, za mu zo garin nan mu karanta Alƙur'ani? Ba za mu zo mu karanta Alƙur'ani ba. Kuma sannan ba a ɓoye gaskiya don a daɗaɗa ma wani rai. Gaskiya ana faɗin ta ne zunzurutu, wanda ya ga dama ya yi imani, wanda ya ga dama ya kafirce, Allah dai yana nan. Kuma mun zo wannan gari ƙarƙashin jagoranci na al'umma da dama. Na farko akwai Alhaji Sa'idu Mai Zinari, wanda shine mai masaukinmu, Allah ya saka mashi da alkhairi. Akwai kuma Alhaji Abu Zayyid. Sannan akwai jagora na addinin musulunci Shak Malam Ja'far Aliyu Tawa, da kuma wazirinsu Malam Usman. Sannan kuma muna tare da tawaga daga cikin garin Kwanni irin su Malam Adamu. Kafin mu fara wa'azin nan, Malam Nasiru Kwanni shi ma ya ja mana kunne da Alkur'ani, kuma muna da Malam Sulaimana. Duk malamai ne na garin Kwanni wanda su ma sun zo sun ansa kiran nan na Allah. To ya al'umma, taken wa'azinmu na wannan rana shine shika-shikan musulunci guda uku. Kamar yadda malamai suka ce shika-shikan musulunci guda biyar ne, wannan ba haka ba ne. Shika-shikan musulunci guda uku ne talin tal, da ka ɗauke su ka gama shika-shikan musulunci, ba a neman komi wurinka.
Farkonsu, Allah mai girma da ɗaukaka shi ya raɗa mana da kansa, ya ce, fa'aminu billahi.
فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا.
Wani zai yi mamaki ya ce, to su kuma waɗannan sun zo sun ce shika-shikan musulunci guda uku ne, mu kuma tun da muka tashi guda biyar muka sani. To ya al'umma, wanda bai sani ba, wa'azin nan ba mu zo shi ƙarƙashin wata ƙungiya ba, mu ba mu zo wa'azi ƙarƙashin ƙungiyar Izala ba, ba su ba ne. Ba mu zo yin wa'azi ƙarƙashin ɗariƙa ba, ba su ba ne. Ba mu zo wa'azi ƙarƙashin Shi'a ba, duk ba su ba ne. Mu musulmi ne zalla, ba mu da ƙarin wani ɗigo ɗaya a sama. Ko Izala, ko ɗariƙa, ko Shi'a, ko wani abu, ba su ba ne. Wannan musulmi ne. E, musulmi ne, ko ƙarin baƙi ɗaya babu a gaba, sunanmu musulmi, kamar yadda Annabi Muhammadu ya zo ya yi jagoranci na musulunci. Kuma muna addu'a ta alkhairi akan wannan gidan rediyo na Tenere wanda ya ba mu haɗin kai, wanda a yanzu haka ana sauraron wannan wa'azi a ko'ina. To dama shi wa'azi tallata shi ake, ai Annabi Muhammadu bai zo Najeriya ba, bai zo Afirka ba. To yaya aka yi musulunci ya iso ƙasa? Ta hanyar yaɗawa ne a hankali. Yau gashi cikin ƙasar Nijar Annabi Muhammadu bai zaguwa. To abin da muke kira ga al'umma na duniya ga baki ɗaya, kada mu bari arna su yi amfani da mu su haɗa mu faɗa. Mu tsaya mu riƙe musulunci, mu haɗa kai wuri guda. Wannan ƙungiyoyi da ake kawowa raba kan al'umma ne, domin har abada ɗan Izala bai yarda da ɗan ɗariƙa, ɗan ɗariƙa kuma bai yarda da ɗan Izala, ɗan Izala kuma bai yarda da ɗan Shi'a, ɗan Shi'a bai yarda da ɗan Tatsine ko ɗan Ƙalaƙato. To dan me aka kawo mana su? Dan a raba kanmu ne al'ummar musulmi. To sai mu diba mu ga cikin waɗannan ƙungiyoyi duka Annabi Muhammadu ya yi ɗaya ne a ciki? Ya yi Izala? Ya yi ɗariƙa? Ya yi Shi'a? Ya san da su a wannan lokacin? To sai mu gane ashe wasu ne suka cusa mana su don mu yi hayaniya tsakaninmu. Duka sai mu watsar, sai mu dawo mu tsaya musulunci talin tal irin na Annabi Muhammad. Shi addinin musulunci ana shiga ne duka, ba a aje ƙafa ɗaya a waje. Shi yasa Allah ya kira musulmi. Kafin mu fara maganar shika-shikan musuluncin guda uku, to shi musuluncin da za a yi ma shika-shikan, meye musuluncin tukunna? Dole in aka ce za a yi shishike, an san me shishike ko? Irin abin da ake tokarewa sama. To dole a yi maganar mine ne za a tokare tukun, sannan a zo a yi maganar shika-shikan da za su tokare shi. Muna magana akan musulunci, shika-shikan shi guda uku ne. To bari mu maganar musuluncin sannan a yi maganar shishika. Allah ce, ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fi maza?
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, udkhulu, ku shiga, fi salmi, a wata ƙira'a fi silmi, cikin musulunci. To yaya ake shiga musulunci? Sai Allah ya ce kafatan, duka ake shiga musulunci, ba a aje ƙafa ɗaya cikin wata ƙungiya. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku yadda ku bi zanen shaiɗan. Duk abin da wani ya tsara koma bayan wannan suna na musulunci, sai Allah ya ce a'a, wannan zanen shaiɗan ne, Annabi Muhammad bai san da shi ba. Sai Allah ya tambayi mutanen duniya, Annabi ya ce, afa ghaira dinillahi tabghuna?
أفغير دين الله تبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه ترجعون.
Annabi ya ce, shin yanzu tunda Allah ya ce ku yi musulunci, ku tsaya musulunci kawai, shi yanzu afa ghaira dinillahi, yanzu wani addinin Allah tabguna kuke nema kuma bayan kalmar nan ta musulunci? Walahu aslama man fi samawati wal ardi taw'an wa karhan, alhali duk abin da ke sammai da ƙasa sun miƙa wuya ga Allah, ko suna so ko ba su so, ko ba ka so dai Allah shi yayi ka. Sai Annabi ya ce to gaya, Allah ya ce gaya masu Annabi, qul ta'alau ila
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا.
Allah tushriku To maganar ɗaya ce, in ana so a yi musulunci to Allah ya ce ku taho in karanta, Annabi ya ce, Allah ya ce gaya masu Ku zo in karanta muku abin da Allah ya haramta muku, kada mu yi tarayya da Allah da komi. Qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimati.
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم.
Allah na abuda.
ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا.
Wala yattakhidha.
ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله. فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Kaji shi Allah musulunci ya sani. Aka ce kul ga ya masu ya ahlal kitabi, ya ku yahudu da nasara, ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Ku zo mu haɗu kan wata kalma wadda za ta daidaita tsakaninmu da ku. Farko, Allah nushrik, Allah na abu da illallah wa la nushrika bihi shay'an. Kada mu bautawa kowa sai Allah, kuma kada mu yadda mu tarayya da shi. Ƙarshe da ya ce fa in sun yadda da haka, fa qulu shahadu bi anna muslimun. Sannan Allah ya ƙara cewa inna dina a wurin Allah shi dai addini.
إن الدين عند الله الإسلام.
Allah ya ce to inna dina, lalle addini inda Allah a wurin Allah al-islam, sunansa musulunci kawai. Musulunci shi Allah ya ba annabi Muhammad, kuma annabi Muhammad gadon musulunci ya tun zamanin annabi Ibrahim. Dama annabi Ibrahim shi Allah ya naɗa jagoran addini, sai Allah ya ce to Ibrahim kuwa ga matsayin shi, ma kana Ibrahim Yahudi.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما.
Ya ce ma kana Ibrahimu Yahudiyan, annabi Ibrahim ba Yahudu ba ne, wala nasraniyan kuma ba nasara ba ne, walakin kana hanifan musliman, shi annabi Ibrahim musulmi ne kawai, haka Allah ya raɗa masa kuma ya yarda. Sai Allah ya ce babu azzalumi kamar wanda Allah ya raɗa wa suna ya canza sunan. Ya al'umma, wa ya raɗa mana sunan musulunci? Allah. To kada ka yadda ka ƙara ka raga, in ka ƙara ko ka rage, to Allah ya ce cikin azzalumai kai ne limamin su. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah likaziba wa huwa yud'a.
ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام.
Allah ya ce wa man azlamu, babu wanda ya fi zalunci a duniya, mimman iftara ala Allah kaziba, kamar wanda ya kirkira wa Allah ƙarya, wa huwa yud'a ila islam, alhali kuma ana kiran shi ana cewa zo ka tsaya wajen musulunci kaɗai, yace a'a, ni sai na ƙara. Tun da kaga musuluncin nan ya kai annabi Muhammad zuwa ga tsira, ya kai sahabbai zuwa ga tsira, ba su kafa wata ƙungiya ba, to mu ma musulunci in muka bi shi zai kai mu zuwa ga tsira. Kuma duk abin da ka ƙara wa suna bayan musuluncin ba zai kai darajar musuluncin ba, kuma matsalai kuma ba za a amsa ba. Wa man yabtaghi ghayra al-islam.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Sai Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk wanda ya nemi wani musulunci ya zame masa addini, sai Allah ya ce falan yuqbala minhu, ba za a amsa masa ba. Ko da yayi ba a so, wa huwa fil akhirati min al khasirin, ranar lahira kuma yana daga cikin masu hasara. Ya al'umma, annabi Muhammad kansa yace ni fa abin da aka umarce ni kawai in tsaya a musulunci. Yace inna ma umirtu ana abu da rabba.
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين.
Walahu wa umirtu Wa an atlu al-Qur'an.
وأن أتلو القرآن.
Kaji annabi yace inna ma lil hasar, yace umirtu kawai an umarce ni ne an a'budu rabba hadhihi albaldati allazi harramaha, in bauta wa ubangijin wannan gari wanda shi Allah ya tsare garin, shine Makka. Walahu kullu shay'in, saboda komi nasa ne. Sai annabi ya ce to wa umirtu, an umarce ni an akuna minal muslimin, an umarce ni ne in zama musulmi kawai. Da haka ya al'umma, kada ku yadda wasu mutanen yammacin duniya, larabawa ko ƙasashe na duniya, su jeho masu wasu abubuwa wanda za su raba ku da zaman lafiya. Ka zanna lafiya, ka mutunta uwayenka, ka mutunta 'yan garinku, ka mutunta duk wani mutum wanda ke da daraja. Kada a kawo ma addini a ce ma rena sarakunan garinku ko kuma rena malaman garinku ko kuma a'a, Kowa ba shi darajar shi, ka tsaya a musulunci, kar ka yadda ka ƙara wani suna ko ƙwara ɗaya. Duk wanda ya kudunduno wata ƙungiya ya raɗo mata suna da bajo, ya rubuto ga kyalle, ya rubuto ya ce sunanta Izala ko ɗariƙa ko Shi'a ko wani abu, ya zo ne ya raba kan al'ummar musulmi. Ku ce mu nan ai musulmi ne kawai. Mun tsaya a musulunci, ba za ka yadda ka gwara kanmu ba, saboda da ka kawo ƙungiya sai ƙanin ka ya ɗauki baƙa, yayanka ya ɗauki ja, uban shi kuma bai ɗauki ko ɗaya ba, kaga gida ya mutu. Amma in kun tsaya iya musulunci fa, kuna nan kan ku haɗe, ku yi sallah tare, ku yi azumi tare, ku duk abin da ake na addini, ku zauna lafiya. Duk addinin da ya zo ya ce ka rena uwayenka ba addinin musulunci ba ne, na ƙungiya ne. Addinin musulunci ya ce ka mutunta iyaye, ka zauna da kowa lafiya. Kada a ji labarin ka cuci wani in dai musulunci kake, sai dai in kai a cuce ka. In aka cuce ka kuma Allah shi zai tsaya maka. Amma duk musulmi bai cuta kowa. Don haka annabi ya ce wa umirtu an akuna minal muslimin. Sai Allah ya ce to tunda annabi ya ce an umarce shi ya tsaya musulunci, cikin mutanen duniya duk wanda ya saba wa wannan annabi, wa man yushaqiqir rasula.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Sai Allah ya ce to wa man yushaqiqir rasula, duk wanda yake sabawa manzon Allah bayan ga inda annabi ya tsaya, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shiriya ta bayyana gare shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi hanya ba ta mu'mine ba, Allah ce to nuwallihi ma tawalla, za mu ingiza shi inda ya tasamawa, wa nuslihi jahannama, kuma mu sanya shi wutar jahannama, wa sa'at masira, makoma ta yi muni, an gama rayuwa an je jahannama. Sai Allah ya ce to duk mutanen duniya in suna son zaman lafiya da Allah, kar su yadda su mutu sai suna musulmi. In ka mutu a wani matsayi ba iya musulmi kaɗai ba, ka ƙara wani abu, to lahira ban san ka ba. Don Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, haqqa tuqatihi, matuƙar jin tsoronsa. Ya ce kuma cikin ku wala tamutunna, kar ku yadda ku mutu illa wa antum muslimuna, face sai kuna musulmi kawai. Don haka ashe duk abin da ka ƙara bayan musulunci ka mutu a wannan matsayi, in ka je Allah ba kamfaninsa ka yi aiki ba, sai ka nemi kamfanin da ka yi aiki a biya ka. Sai Allah ya ce to amma ba kowa za a ce ya da ƙungiya ba, gashi ya saba da ita, ta zama jinin jikin shi, ya ji ya aje ta. Sai Allah ce sai wanda nake so. Afaman sharaha Allahu sadrahu.
أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه.
Allah ce duk wanda na wanke zuciyar shi, na yaye ta, na buɗe ta da musulunci, to wannan yana kan haske daga wurin Allah. Faman yuridillahu an yahdiyahu.
فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام.
Allah ce duk wanda Allah ya nufin shiryar da shi, to ya sharaha sadrahu, zai yaye kirjinsa ne lil islam, ga musulunci. Da an haɗi musulunci sai ya ji wannan suna fa ya masa, bai buƙatar ƙari, bai buƙatar rage. To wannan shine musulunci da muke so mai magana kan shika-shikan shi. Shika-shikan musuluncin nan guda uku ne talin tal. Farkon fari shine Allah, kamar yadda aka ja mana aya, fa aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladzi anzalna. Farkon shishiken nan Allah, na biyu manzon Allah, na uku Alƙur'ani a zamanin Muhammad. Idan zamanin Isa ne Injila, in zamanin Musa ne a Taura, amma a wannan iska mai kaɗawa zamanin Annabi Muhammad, to daga Allah sai annabi sai Alƙur'ani, su ne kawai shika-shikan musulunci. To shi Allah ɗin nan da ya zama shi ne shi shike musulunci, to wani aiki Allah ya yi za a bi shi? Yana da abun da ya yi. Bari ka ji irin aikin Allah ɗin. Allahu lazi khalaqakum summa
الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم.
Hal
هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟
Subhanahu.
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Ya bawan Allah, Allahn da muke magana kansa wanda shi kaɗai ake bi, dokarsa kawai ake yarda da ita, bari ka ji aiki irin nasa. Farko, Allahu allazi khalaqakum, shi fa Allah shi ya halicce ku. Wannan aiki ne mai zaman kansa, halitta, ba wai haihuwa ba, halitta a ƙirƙira ka babu kai. Tagayiri daban, halitta daban. Wannan halitta Allah kawai ke yin sa, tagayiri kuma ko kai zaka iya yi. Mota tagayiri ce, bai yiwa a cikin fili ba komi ka haɗa mota, sai ka nemo kayan masarufi wanda zaka haɗa ka yi ta. Ba yadda za a yi ka ƙirƙira wannan rediyon sai ka nemo kaya daga cikin kayayyakin Allah ka haɗa ka yi. Amma shi creator zai yi abun ne ba komi ya ƙagai haka kawai. Allah ce Allahu allazi khalaqakum, Allah shi ya halicce ku. Summa razaqakum, sannan shi ya azurta ku. Duk abun da kaga ka kai cikin bakinka Allah ya baka shi. Duk abun da kaga ka rataya jikinka na sutura Allah ne ya baka shi. To kayi tunani duk abun da ka ci ka sha ɗin nan fa, wallahi lahira sai Allah ya tada ka ya tambaye ka duk abun da ka taɓa sawa cikin bakinka, sai an bincike ka wace hanya ka bi ya zo hannunka. Akwai halak ciki koko haram ce ka samo, koko gauraye ne da halak da haram. In akwai haram wallahi sai Allah ya ma hisabi akai. Saboda haka duk wata naira da za ta shigo hannunka ɗan kasuwa, ko dala da za ta shigo hannunka ɗan kasuwa, ko kuma saifa da za ta shigo hannunka, ko Deutschmark da za ta shigo hannunka, ko duk wani kuɗi da za su shigo hannunka, ka tabbatar cewa abin da aka miƙo ma ɗin nan halak ne. Duk wani abu da za ka karyo ka sa cikin bakinka, ka tabbata in aka bincike ka tun duniya babu laihi kafin ma a je wurin Allah. Amma in akwai laihi ka jiƙa sai lahira a matsi. Summa yumitukum, sannan kuma Allah shine zai kashe ku. Allahu allazi khalaqakum summa razaqakum summa yumitukum summa yuhyikum. Sannan kuma in kiyama ta yi shi zai tada ku. To waɗannan ayyuka da kashewa da azurtawa da rayawa bayan kuma an kashe mutum ya je lahira. Hal min shuraka'ikum man yaf'alu min zalikum min shay'in. Yanzu duk cikin shugabannin ƙungiyoyi da suke so mu sa sunan nakin su, cikin jagororinsu akwai mai irin wannan aiki? Duk wani shehun da ya kafa ƙungiya sai dai ka samu ka yan mai, amma bai baka. In ya ce fa ne gidan shi yake kaiwa, bai yadda ya kai gidanka. In ya ji labarin an kulle ka kan bashi sai ya ce to ai dama bashi ba da daɗi, sai ya ce gida, ba zai samu ya biya maka ba. To saurari irin aikin Allah ya ce hal min shuraka'ikum may yaf'alu min zalikum min shay'in. Cikin abokan tarayya ku yanzu akwai mai iya yin irin wannan aiki? To saurari ka ji daga cikin ayyukan Allah, wa huwa allazi ansha'a lakum as-sam'a wal absara.
وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة.
Qalilan.
قليلا ما تشكرون.
Saurari wannan karatu da kyau, aiki irin na Allah. Wa huwa allazi ansha'a lakum as-sam'a, ansha'a ya'ani khalaqa lakum as-sam'a. Allah shine ya halitta maku as-sam'a ji. Ji wata rahama ce mai zaman kanta, kunnen daban jin daban. Bai ce ja'ala lakumul uzna ba, al uzna shine asalin fata kunnen. To lura, shi kunne daban ji daban, ka leƙa ƙofar kunnen kurma za ka ga ga fata ga ƙofai, amma da yake ji na Allah ne, Allah ya zare jin ya bar kunnen. Kuma idan Allah ya tashi halittar ɗan adam, za a yi ka ne tun baka san komi ba, kai kanka baka san kanka ba. Wallahu akhrajakum min butuni
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Ya al'umma, kun ji aikin Allah. Wallahu akhrajakum, Allah shi ya fiddo ku min butuni ummahatikum, daga cikin cikunnan uwayenku, la ta'lamuna shay'an, ba ku san komi ba. Saboda tsabar jahilci baka san inda bakin ka yake ba, baka san inda kunnen ka yake ba, baka san uwarka ba, baka san ubanka ba, baka san tsiraicin kanka ba, baka san kowa ba. Kai duk da suna ba a raɗa ma suna ba, ba wanda ya san sunanka duniya don ba a yi sunan ba. Ka zo a matsayi kuma can fa Allah ke ɗaukar ɗawainiyarka.
Huwa a'lamu bikum idh an
هو أعلم بكم إذا أنشأكم من الأرض وإذا أنتم أجنة في بطون أمهاتكم.
Ka ji magana Allah. Huwa a'lamu bikum, Allah shi ya san matsayin ku. Duk wani malamin ƙungiya yanzu ko wanda ya kafa wani reshe, sai da ya ga an haihe ka tukun, ya ga kayi wayo kana iya yan mai, ya jawo ka ya ce zo ka shiga ƙungiyar mu. To shi kuma Allah tun kana cikin ciki baka zo duniya ka samu komi ba, shi ya ɗauki ɗawainiyarka. Kuma karewa kawai daga cikin ciki wani abu ne mai zaman kansa. Yanzu kana iya ɗaukan mutum ka sa shi cikin leda ka ƙulle sati ka dawo ka same shi. To shi wa Allah cikin ciki ya aje ka, ba inda iska yake, gari ga haihuwa ya aje ka nan cikin ciki ka kwashe wata 9, kuma kana da rai ba baka da shi ba don kana motsawa. Ya ɗauki ɗawainiyarka. Ana nan ana nan ya ce to yana so ka zo duniya, ka tuna cin ka da shan ka duk Allah shi da ilimin shi shi ya san yadda yake maka. Kuma da lumwashinka, domin yanzu kuna kwance da matarka za ta ce kawo hannunka, in ka taba in matar na da ciki sai ka ji ɗan na motsawa haka. Kana zaune da ka sa hannunka sai ka ji ɗan na motsawa da ran shi, Allah ke gadin abun shi. Ya al'umma, wanda ya yi wannan aiki ya aiko ma da littafi ya ce ka bi littafin, har wani ɗan adam ya rubuta wani littafi kuma ya ce gashi ka yi addini da shi. In yana iyawa ya yi wannan, ko kuma ya nemi jariri ya sa shi ga leda ya wata ya kwance shi ya hito ya yawo magani. To ka saurara ka ji daga cikin wannan Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wato huwa a'lamu bikum, Allah shine mafi sani game da ku, idh ansha'akum min al-ardi, lokacin da ya ƙago ku daga ƙasa, wa idh antum, da lokacin da ajinnatun kuna ƴan tayi, fi butuni ummahatikum, kuna cikin cikunan uwaye. To waccan aya tace kuma wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an, ba ku san komi ba, Allah ya yoko komi na halitta an yi ma amma bai fara aiki ba. Ga idon an yi shi duru-duru amma idon bai fara gani ba, don in an ɗauki yatsa zai taɓa har cikin idon ka baka kyafta ba. Ga kunnen amma aka kira ka aka ce wane baka ji. Ga ƙafa amma bata fara aiki ba, don ko kura za ta taho ba za ka iya tashi ka ruga ba. Ga hannu in an ce an shi baka iya ansa. Ga hankalin amma bai fara aiki ba, don baka iya rufe tsiraicinka. To ashe kaga Allah ya yi ka ne ya ma duk halittun jikinka, amma babu wanda ya fara aiki saboda ƙwarewa irin ta Allah. Ya ce waje alalakum sam'a, ya sanya maku ji. Kafin a zo kan ji, shi kan shi fatar kunnen wannan wata irin rahama ce dan uwana, rahama ce ta Allah. Domin in ka taba ta haka, Allah bai yi ta kashi zallayan da in ka zo kwantawa ta tare ba, kuma Allah bai yi ta tsoka mai laushi wanda kana yawo iska na kaɗawa ba, sai Allah ya yi ta roba ce kawai, da ka kwanta za ta lace, in ka tashi kuma ta dawo da take. Kuma Allah da ya tashi sa ji ciki sai ya ɗauko wani security ya aje can cikin kunnen, ya kuma kawo danko ya aje a matsayin security. Wannan dankon duk tsaftar ka in ka sa yatsa ka kwalkwalo sai ka ga ga wani danko a cikin kunnen ka yadda ka san giris. Kuma duk tsaftar ka in an kwalkwalo kunnen ka sai an ga wannan gam ne. Allah ya sa security, duk ƙurar duniya da za ta taɓa jin shi Allah zai tsare wannan ƙurar ba ta zuwa can. Don in ka sa kara kana kwalkwalawa da ya taɓa wani wuri sai ka yi haka. Security ne, ajiyar Allah ne, ba a taɓa nan. Allah ya yi maka wannan duk dan ka yi mashi aiki. Sannan wal absara wal afidata, ya ce la'allakum tashkuruna, ko za ku gode Allah ya yi maku irin wannan aiki. Daga cikin irin ayyukan Allah gashi za a jero ɗaya bayan ɗaya. Wa min ayatihi an khalaqakum.
ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون.
Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah, an khalaqakum min turabin, Allah ya halice ku daga ƙasa ne. Wannan ƙasa asalin ku daga nan aka yi Adam. Summa idza antum basharun tantashirun, sai gashi kun zama mutum kuma kuna ta daidaita a bayan ƙasa. Wannan yana daga cikin ayoyin Allah. Wa min ayatihi an khalaqa lakum.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
Inna fi zalikum.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, Allah shi ya halitta muku mata, litaskunu ilaiha, dan ku natsu wurin matan. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama, ya sanya soyayya da tausan juna a tsakani. Yace inna fi zalika, cikin irin wannan aya, la ayatin, ayoyi ne, li qaumin yatafakkaruna, ga mutane masu tuntuntuni. Wa min ayatihi.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم.
Inna fi zalika.
إن في ذلك لآيات للعالمين.
Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah, khalqu samawati wal ardi, halittar sammai da ƙasa. Allah yayi abun shi, ya tsare abun shi, kuma da ya halicce su ɗin nan ya sa duk abubuwan da yake buƙata a cikin sammai da ƙasai kuma yayi ne a cikin kwana 6 saboda ƙwarewa. Ya ce to inna fi zalika, cikin wannan la ayatin, ayoyi ne, lil alamin, ga talikai. Wa min ayatihi manamukum.
ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah nan da muke magana kansa cikin shika-shikan musulunci, manamukum billaili, baccin da kuke yi da daddare, Allah ya sa wani abu ya ɗauke rabin ranka ya bar sauran a jiki, a zo gabanka a yi harka a tashi baka san an yi ba, saboda ilimi irin na Allah, kuma ya maido maka ran. Waqtilafu alsinatikum wa alwanikum, ga saɓanin harshen ku da launukan ku, zaka ga mutum ya zo nan yayi awa ɗaya yana magana ba mu ji abin da yake cewa ba. Yanzu idan an kawo asalin bazamar nan da bai jin Hausa nan duk bai ji magana da nake ba, ni kuma in ya kwana yana zabarmanci ban san yayi ba. To ayo kuma harshen da an za aka ce kowa ya fiddo harshen sa, da ka hiddo harshen ka sai ka ga irin na bazabar ne. Hikima tana nan a wurin Allah. To baka ga ruwa ba, Allah zai yi ruwa iri ɗaya, ruwan nan da za a yi ƙwara ɗaya in ka ɗanɗana wani abun sai ka ji ɗaci, wani kuma in ka ɗanɗana ka ji bauri, wani kuma sai ka ji zaƙi, kuma tusqa bi ma'in wahidin, ruwa iri ɗaya Allah ya yi masu daga sama. Ƙwarewa ce kawai ta cikan mulkin Allah wanda ya aiko Qur'ani. Yace inna fi zalika laayatin liqaumin yasma'un. Wa min ayatihi yurikumul barqa.
ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها.
Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah, yurikumul barqa khawfan wa tama'an, wanda yake nuna muku walƙiya sab kuna cikin jin tsoron tsawa kuma kuna tsammanin ruwan sama. Wa yunazzilu minas sama'i ma'an, kuma yake safkar da ruwa daga sama. Shi Allah din safkar da ruwa daga sama yana daga cikin ayyukan Allah, wanda ruwa ɗin nan shine asalin arziki na duniya gaba ɗaya. Da an cire ruwa ba sauran arziki, duk abin da kaga ya samu na arziki ta hanyar ruwa ne. Allah ya ƙara cewa kai walahu, ba wai a biyo ɗaiɗai ba, a'a, walahu man fi samawati wal
ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون.
A ha ma yu a sun kare ko? Sai aka ce wa min ayati, yana daga cikin ayoyi Allah kuma an taquma sama'u wal ardu bi amrihi, ya tsaye da sama da umarni shi, kuma summa idza da'akum da'awatan min al ardi idza antum takhrujun, kuma kira ɗaya za a yi maku duk duniya kowa take zo wurin Allah. Sai Allah ce kai ba abi ɗaya ɗaya ba, walahu man fi sama.
وله من في السماوات والأرض كل له قانتون.
Ya ce walahu man fi samawati wal ardi, ba guda guda ba, duk abun da ke cikin sammai da ƙasa kawai na Allah ne. Kuma saboda hikima irin na Allah, yas'aluhu man fi samawati.
يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن.
Duk abun da ke cikin sammai da ƙasa duka Allah kawai suke tambaya, domin kullum cikin harkarsu suke. Ka duba yawan mutanen da ke duniya, amma za ka ga wani yana cikin halin rashin lafiya yana kwance, yana kai kana kwance kana bacci, shi yana can bai da lafiya. Wata mata tana can tayi naƙuda, wani kuma an loda mota yana cikin tafiya, wani kuma yayi gabas ne, wani yamma ne, wani kudu, wani arewa. Kuma duk duniya Allah kawai suke kira, kuma Allah ɗaya ne. Kuma duk inda kai kana nan tare da shi, kuma shi ɗaya ne talin tal.
Kuma saboda kudura irin ta Allah ya ce wa kujerarsa kawai wasi a kursiyuhu samawati.
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما.
Allah ya ce wasi a kursiyuhu samawati wal ard. Kujerar Allah kawai in aka ɗauko ta za a aje, sai Allah ya ce to kujerai ta ma sama da ƙasa yawa, ba inda za a aje ta.
Gaskiya ne.
Kujerar kawai.
Ya yi ta.
To mu je kan gado. Kafin ka san ko da kujera da gado akwai bambanci. Sai Allah ya ce to wala ya'uduhu hifzuhuma, duk abubuwan da ke sammai da ƙasa ɗin nan kuma tsare su bai taɓa buwa yadda Allah ba. Kuma ka tuna iya mutanen da ke duniya kawai, a koma kan ƙara masu girma da kashe su da ba su lafiya kawai, kada a koma kan dabbobi, kada a koma kan ƙwaron da ka tona rami kana rijiya zaka gan shi kwance yana tambaya Allah.
Gaskiya ne.
Ɗan uwana. Yanzu ka yi tunani ƙara ma abu girma kawai, je ka wurin dawa wannan in aka shifka, da za ka ɗauko kujera ka zanna ka ce bari in ga yadda shifka ke ƙara girma.
Aiki ya samu.
Za ka gani kuwa?
Ina.
Ba za ka gani ba. Ba mamaki ka ce a wannan kila ai sai na taho ne. To kai kanka ba haka aka haife ka ba, haka kake.
Ƙwarai kuwa.
To duk ƙaryan maƙaryaci ka taɓa jin sadda ya ce na ji wata ran sadda aka ɗan zaro gaɓata? Ka ji?
Ina.
Baka taɓa ji ba.
Ƙwarai kuwa.
Allah ke yi ma wannan aikin kana bacci.
Gaskiya ne. Mai Qur'ani.
Kuma shi ya aiko Alƙur'ani ya ce shi kaɗai yake so.
Ƙwarai kuwa.
Kada a haɗa Ƙur'ani da komi, Ƙur'ani kaɗai ne.
Gaskiya ne.
Don haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai san akwai wani hadisi a duniya ba.
Gaskiya ne.
Bai san akwai wani fiqh a duniya ba.
Ƙwarai kuwa.
Kawai Alƙur'ani aka bashi, shi kuma ya anshi Alƙur'ani ya rungume hannu biyu. Da ka ƙara wani abu bayan Ƙur'ani, kama Ƙur'ani sharri, kama Annabi sharri.
Ƙwarai kuwa.
Amma za mu buɗe filin tambaya na musamman, duk mai wani tambaya ya rubuto. Addinin musulunci ya yadda ka rubuto tambaya a gaya maka abin da ya shiga ma a duhu.
Ko a mai gaba da gaba.
Eh, to sannan kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya ce bayan wannan kalmomi, duk abun da ka gani ɗin wala ya uduhu hifzuhuma, tsare su bai taɓa gajiyar da Allah ba. To wannan shine shishiken musulunci guda ɗaya, Allah ɗin nan wanda ya halicce ka, kuma shi zai kashe ka, kuma ka lura ba sai kana so ba, abin da yake so shi zai faru a kanka kawai. Kuma duk abin da ka gani na rahama da ya yi maka, shi Allah a wannan abin yana iya zama sojan Allah ya ma azaba da shi. Duk rahama Allah tana iya zama azaba. Yanzu ba ido muka yi magana rahama ba ce? Gashi in ka ga dama ka buɗe kai full ka kalli nesa, in ka ga dama kai dim ka kalli kusa, kuma kana iya sa fakin light ka duba gefe guda, kuma yana da marfi, in ka gaji sai ya rufe, ka rufe abin ka kai bacci.
Allahu akbar.
Ya yi masa marfinsa.
Allah mun gode.
Tsari ne irin na Allah, wanda wannan makirin na ciki na gani, in ido ya huje wannan ruwan ya zube, duk duniya ba a samu ci gaban da za a samu ruwan ba. Allah kaɗai yake yin abin shi, bai koya ma kowa ba.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Duk irin Amerika ci gaban da ta samu, ta yi jirgi ya tashi sama fiyar duk an ji, ta yi mota ta ruga ga moto kai Boris, ruwan ido in ya tsiyaye ko kai bature ne sai dai ka kwanta kai haƙuri.
Gaskiya ne.
Babu.
Ƙwarai kuwa.
Da ka je Amerika ita ce ci gaba, ko China, za ka samu akwai kuturu, akwai makaho, akwai kurma, akwai gurgu.
Ƙwarai kuwa.
Ba su magance wannan matsala ba, kuma ba ta magantuwa.
Sai mai Qur'ani.
To ka lura daga cikin irin wannan ni'imomi kuma duk abun da ka sani in ɗan adam ya yi shi to yana buƙatar ci gaba. Yanzu idan mota ce aka yi ta, in ka diba motar da aka yi shekara 50 da ta wuce baya, in ka kalla sai kai dariya. An wuce wannan lokacin. Na yanzu sun fi. Idan aka yi mota gaba mai ido biyu, can sai kaga an ƙara wasu idanuwan gaba, sai kaga an ƙara wata danja baya, sama ma an yi wata fitila a tsakiya, sai kaga ta burge ka. Amma ɗan adam tun halittar da Allah ya ta farko yanzu idanuwan nan biyu da an ƙara guda nan ga goshi
Ina an bata.
sai gudu.
Sai gudu ƙwarai.
Amma shi bature da yake halitta abun na mutum ne, da an yi aka ƙara wani sai kaga duk abun ya burge mutane, a ce kai kaga wani ci gaba da aka samu. Amma kai irin yadda Allah ya yi ka bai buƙatar ƙarin komi, da ka ƙara sai ka ga bai yi ba kawai.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ka lura kai ɗan shekara 30 zuwa yau takalmi nawa ka kashe? Motar ka da ta shekara 5 taya nawa ta kashe? To je ka latsa takalmi, ka latsa fata kafa ka ji da takalmi da kafa wane yafi laushi, in dai kai ba kazami ba ne. Eh?
Ƙafa ta fi laushi. To tun ƙafar da uwarka ta haihe ka da ita har yanzu ita ce bata taɓa suɗewa ba, sai dai ka yi takalmi ya mutu ka sake, ka yi takalmi ya mutu, kawai sai ka diba ƙafarka kuma ka ganta subul ka ganta. Tun wadda uwata ta haihe ni da ita har yanzu ita ce. Aiki ne na Allahu kawai, ba ta suɗewa. Haka Allah yi. Amma yau in ka ɗauko icce ka aje gindin rijiya ana jawowa, guga kawai ke guga iccen, wannan iccen sai ko ƙarhe ne sai kaga ya yanke. Igiyar guga kawai sai ta yanke ƙarfe, igiyar guga. Eh, igiyar rijiya wannan sai ta yanke ƙarfe in ka aje kana jawo ruwa bisa shi. Yau da kullum. Amma ƙafar ka tuna tun da in ka ta ka har yanzu ita ce sukun lafiya kalau saboda cikan mulki irin na Allah. To ya al'umma, wannan Allah shi ya aiko Qur'ani, shi ke irin wannan aiki, shi ya aiko wannan littafi. To wannan shi shiken musulunci na ɗaya kenan. Allah, ka yadda Allah ɗaya ne, shi ke yi, shi ke hanawa, shi ke ba da, shi ke ƙarawa, shi ke azurtawa, shi ke tsiyatawa, sai yadda ya ce. Wannan shine shishiken farko ake so ka yadda da shi. Shishiken musulunci na biyu shine Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Gaskiya ne.
Saboda Allah bai magana da mu gaba da gaba, ya sa wasiɗa, ya sa wanda shine ɗan saƙo a tsakaninmu, shine Annabi Muhammad. To da shi ake koyi, yadda yayi haka ake yi.
Gaskiya ne.
Kai ba aiko ka mai koyi da kai ba, Annabi Muhammad aka ce ai koyi da shi. Laqad kana lakum fi maza?
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun ko uswatun hasanatun, kilahuma duk ɗaya ne. Aka ce da Annabi Muhammad za ku yi koyi, shi Annabi Muhammad shi ake koyi da shi. Ba a turo mu mai koyi da duk wani abu na duniya sai yadda Annabi Muhammad ya yi kawai.
Gaskiya ne.
Sai aka ce to in kuma ka ce ni ina son Allah amma ba ni son Annabi, to shi Allah bai son ka.
Tabbas.
A'a, dole sai ka so Allah, ka so Annabi. Sharaɗi ne ma in kana son Allah to so Annabi. Qul in kuntum tuhibbuna.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.
Qul in kuntum tuhibbuna Allah, ka ce in dai kuna son Allah to fattabi'uni, ku bi ni, inji Muhammad. In kuka bi ni ne sannan jawabu shar'i yuhibbukum Allah, sai Allah ya so ku. Dan haka sharaɗi ne in kuma ka raba Allah da Annabi, ka ce ai hukuncin Allah daban shine Alqur'ani, hukuncin Annabi daban shine hadisi, wannan baka yi adalci wa Annabi Muhammad ba. Ai ba a rabawa. Allah cewa ya duk wanda ya raba hukuncin Allah, ya ce hukuncin Allah daban na Annabi daban, wannan shine tantagariyar kafiri. Innal ladina yakfuruna billahi wa rusulihi.
إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا.
Ulaika.
أولئك هم الكافرون حقا.
Kaji Allah ce duk wanda ya raba hukuncin, ya ce ai hukuncin Allah daban shine Qur'ani, hukuncin Annabi daban shine hadisi ko fiqh, sai Allah ce ulaika humul kafiruna haqqan, waɗannan su ne kafirai tantagariya, in ji Allah. Allah ta yi kawai man yuti'ir rasula.
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Allah ce a darar ne ba in darar ba kawai. Man yuti'ir rasula, duk wanda ya bi Annabi, faqad ata Allah, to ya bi Allah. To ya aka yi hukuncin ya zama guda ɗaya ne? Alƙur'ani ya nuna mana wannan, amma ga ƙa'idar wanda ya san larabci. A larabci Allah ya ce wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allah.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن تكون لهم الخيرة من أمرهم.
To ka saurari karatun nan. Wa ma kana li mu'minin, bai kamata ga mumini namiji ba, wala mu'minatin ko mumina mace, idza qada Allahu wa rasuluhu, idan Allah da manzo suka hukunta amran, aka ce ko amrani, kaga amran umarnin guda ɗaya ne kuma Allah da Annabi aka ce. Ashe ya nuna umarnin guda ɗaya ne talin talin.
Shi Allah shine mai saƙon, annabi kuma shine aka aiko. Kamar yanzu in ba da naira 20 ga Alaramma Gwani Salihu, in ba da dala, misali in ce dala 100, in ce ga dala 100 Malam Salih, ina so ka zo cikin garin Tawa ka kai ma Malam Sa'idu mai zinari. Ni kuma ina Maraɗi kwance. Sai ya tako daga Maraɗi ya kawo dala 100 ya ce ga shi Malam Sa'idu mai zinari, in ji Yahaya Masussuka ya ce a kawo maka. Malam Sa'idu mai zinari yana da ikon ya ɗaga wannan dala 100, ya ce wannan dala 100n da Yahaya Masussuka ya bani ce. Kuma yana da ikon ya ɗaga dala 100n ne ya ce dala 100n da Malam Salihu ya kawo min ce. Dala 100n ta zama biyu kenan? Ɗaya ce. To yaya aka kuma za a faɗi kalma biyu akan ta, a faɗi Yahaya Masussuka kuma a faɗi Malam Salihu? Me yasa? Saboda ai saƙo aka yi. To duk duniya kowa ya san Qur'ani ai Annabi Muhammadu aka ba ya kawo ma mutane. Ko ba haka aka yi ba? To ashe dole baka isa ka zare cikin Muhammad cikin magana ba, bai zaruwa don shi ne ɗan saƙon, ai baka ga Allah ba. To amma zai yiwu ka canza wannan saƙon ya zama na annabi daban na Allah daban? Bai yiwuwa a duniya. Don Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa rasulahu wala
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون.
Kaji aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, ati'u Allah wa rasulahu, ku yi wa Allah da manzo ba'a, wala tawallaw anhu, kar ku yadda ku juya anhu ga barin wannan hukuncin da aka aiko. Kaga anhu aka ce ko anhu ma? In aka ce anhu abu ɗaya ne ko abu biyu? Abu ɗaya ne mufrad, amma saƙon ne guda ɗaya Allah ya ba Annabi Muhammad ya kawo. Shi yasa an faɗi annabi, an faɗi Allah, amma sai aka ce wala tawallaw anhu, ba a ce anhu ma ba. Shi yasa aka ce ma wallahu wa rasuluhu ahaqqu.
والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين.
Wallahu wa rasuluhu, Allah da manzo ahaqqu an yurduhu. Su suka fi cancanta an yurduhu, ka gamsar da shi. Kaga aka ƙi cewa an yurduhu ma. Dalili saboda saƙon guda ɗaya ne talin tal. To sai hukuncin annabi, mu zo kan hukunci. Wani zai iya cewa to ai ya za a ce ai haka, a ce annabi bai yi hukunci ba kwata kwata tun da ya zo Qur'ani kaɗai yake karantawa. Annabi ya yi hukunci mana. Wanda ya zanna cikin sahabbai ya yi hukunce hukunce iri iri, bari ka ji su ga su ma cikin Qur'ani. Allah ce fala wa rabbika la yu'minuna.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Allah ya ce imanin mutane bai tabbata sai in sun sa annabi shine mai masu hukunci fi ma shajara bainahum, cikin abin da ya gudana a tsakaninsu. Kuma summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, sai ya zama ba su ji wani kunci ba akan abin da annabi ya hukunta, wa yusallimu tasliman, su miƙa wuya miƙawa ga hukuncin annabi. Duk wanda annabi ya hukunci sai ya ji ransa ya ɓaci, sai Allah ya ce wannan kafiri ne, bai da imani. Don haka annabi in yayi hukunci magana ta ƙare, baka da ta cewa. To magana ita ce, tunda Allah ya ce annabi mai hukunci ne, to a nan ne malaman suka raba suka ce to don haka kaga hukuncin annabi ai hadisi ne. Wannan abu shi ya ɗaure man kai duniya. Sai aka ce hukuncin annabi ai hukuncin sa hadisi kenan. Sai Allah ya ce a'a, annabi mun ce kai hukunci, wa anhukum bainahum.
وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم.
Ya isa. Allah ya ce annabi Muhammad wa anhukum bainahum, kai hukunci a tsakaninsu. To amma da me za ka yi hukuncin? Sai Allah ya ce bima anzalallahu, da abin da Allah ya saukar shi za ka yi hukunci. La ilaha illallah. Ka ji fa? Amma Allah ya ce to duk wanda bai hukunci da wannan abun ba, wa man lam yahkum bima anzalallahu, je ka fasiki.
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
Allah ce a ai dama duk wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, wannan shine fasiki ai. Ai wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه.
Dan haka fahkum.
فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم.
Kaji
La ilaha illallah. Ka ji wacce aka yi fahakun bainahum, kai hukunci tsakanin su kai Muhammad. Da me za ka yi hukuncin nan? Sai aka ce bima anzalallahu, da abin da Allah ya sauka. Da Allah jama'a, menene Allah ya sauka? To don haka sai a nan kuma sai malamai suka ce a'a, ai in aka ce za a yi hukunci da Alkur'ani, ai akwai ayoyin da sun zo a dunkule ne, kamar waƙi salata, ai a dunkule yake, a zakka ma ai dunkule, kaza ma dunkule ne. Don haka Qur'ani bai yiwa kai aiki da shi gundarin shi, eh a za a ai sai an samu bayanai na gefe. Sai Allah ce a'a, kai ma ba gwari da tsoho ka ta koya ma magana, kai magana muka gane, balle Allah. Allah ce a'a, shi Qur'anin nan shine gaskiya, duk abin da aka ɗauko ƙarya ne. Wa kazzaba bihi qaum.
وكذب به قومك وهو الحق.
Allah ce wa kazzaba bihi qaumuka, mutanen ka sun ƙaryata da Alqur'ani, wa huwa al-haqqu, alhali shine gaskiya kuma. Amma mutum da waye shi garjejin ƙato sai ce to ai Qur'ani ko tsarki babu cikin shi. Ya nuna baka da imani ai. Ai ba a littafi ake ganin tsarki ba ai. Kuma kai kanka in zaka faɗi gaskiya, asalin tsarki tsohuwarka ta fara yi maka kana yaro, kuma bata karanta littafin ba. Duk cikin littattafai ba ta sauka ƙawa'idi ba, ba ta sauka Akhdari ba, ba ta ishmawi ba. Sai a ce a'a, sai a nuna maka wani littafi guda, sai a ce wannan duk na tsarki ne, sai an karance shi. Kuma da za ka ɗauko shi ka karance shi ba ruwa, tsarkin bai yi. Amma in ka aje littafin baka karanta shi ba, ka ɗauko ruwa buta guda ka je kewaye, tsarkin yayi. Ashe ruwan su ne tsarkin. Haka Allah ya ce mana, wa anzalna minas sama'i
وأنزلنا من السماء ماء طهورا.
To babu taharati ba shi ke tsarki ba. Qur'ani ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, da ruwa ake tsarki. In kuma kai gardama a littattafan gida, a'a, aje ruwa ɗauko littafin kai tsarkin mu gani. Bai. Sai Allah ce wa kazzaba bihi qaumuka, mutanen ka sun karyata da Qur'ani, wa huwa al-haq, alhali Qur'ani ko shine gaskiya. Don haka magana ka ce Qur'ani dunkule yake, a'a, ka shedinka da wannan magana. Allah ce alif lam ra kitabun
ألف لام را.
Kitabun.
كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير.
Kajifa Allah ya ce alif lam ra, ya ce kitabun huzifa al-mubtada wa qaddima al-khabar. Haza kitabun kenan, wannan littafi ne. Sai aka ce uhukimat ayatuhu, an hukuntar da ayoyin shi, summa fussilat, sannan aka yi su daki daki, aka rarrabe shi. Don haka da ka kalli Alqur'ani ka ga duhu, abun mamaki, za ka iya diba ƙur'anin ka ce to ai a dunkule yake baka gane ba. To Allah ya rufe basira ka, da ka duba littattafan sai ka gane. Dama Allah ne ya ce in kana son shiriya sai a ƙara maka shiriya. Wallazina hatadaw zadahum hudan wa atahum taqwa. Wanda ya shiri sai a ƙara mai shiriya, amma fi qulubihim maradun gaban fa zadahumullahu marda. Da ka nuna kai a wurin na Allah kake ganewa, sai Allah ya ƙara ma ganewa. In ka nuna kai kuma sai ka shiga daji ka gane, sai Allah ya iza ka daji ya ce ina a ce ba hadisi. Allah ce hamim tanzilun minar Rahman.
حميم تنزيل من الرحمن الرحيم.
Kitabun.
كتاب فصلت آياته.
Kaji Allah ya ce hamim tanzilun minar rahmanir rahim. Qur'ani saukarwa ce daga Allah mai rahama, sai aka ce kitabun fussilat ayatu. Qur'ani littafi ne wanda aka rarrabe ayoyin shi daki daki, wala qad ji'nahum bi kitabin.
ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Allah ce wala qad ji'nahum, haqiqa su mutane mun zo masu bi kitabin, da wani irin littafi, fassalna, wanda muka rarrabe shi daki daki, amma fa ala ilmi, akan ilimi muka rarrabe Qur'ani. Akan ilimi kuma wahudan Qur'ani shiriya ne wa rahmatan, kuma rahama ne inji Allah. Kowa kuma ya yarda da an bala'i ya faɗo sai ka ji an ce ai sabka Qur'ani, ce ai sabka wani littafi mana in ka isa, ka ce a ɗauko tantarar ƙawa'idi a raba, Allah saukar da albarka. Sannan kuma a ɗauko Alƙur'ani a aje, sai ka ga In an ɗauki Qur'anin ana iya yin tilawa shi kawai saboda Allah ya sauƙaƙe shi.
Gaskiya.
Kowane littafi ba a iya haddace shi saboda ba na Allah ba ne.
Gaskiya.
Allah ya ce, annabi ya ce shi yanzu don Allah, afa gairar lahi abtagi hakaman.
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا.
Ya ce shi yanzu afa gairar lahi, in ji annabi, yanzu wani Allah abtagi hakaman zan nema matsayin mai mahukunci. Wa huwa allazi anzala ilaykum alkitaba, alhali Allah shi ya sabkan muku Qur'ani mufassalan a rarrabe ga yadda daki daki. Innahu laqawlun.
إنه لقول فصل وما هو بالهزل.
Allah ce innahu shi Qur'ani laqawlun faslun, magana ce mai rabe ƙarya da gaskiya, da an yi magana in kana son Allah sai ka ji ka gane kawai. Inal hukmu illa lillahi yaqussu.
إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين.
To a batta ma malaman suna rarrabe magana a gane ta an yadda. Sai Allah ce inal hukmu illa lillahi yaqussu al-haqqa. Hukunci na Allah ne shi ke ba da labarin gaskiya. Wa huwa khairul fasilin, duk wani wanda zai rabe magana Allah ce ina gaban shi.
Gaskiya.
Haba Allah gafarta malam. Wa huwa khairul fasilin, Allah shine fiyayyen masu raba magana. Wa kullu shay'in fassalnahu.
وكل شيء فصلناه تفصيلا.
Allah ya ce wa kullu shay'in, komi da ka sani, fassalnahu tafsilan, mun rarrabe shi rarrabewa daki daki. Kuma alqur'ani shine Allah ya kira shi riya ya ce qul nazzalahu.
قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمؤمنين. وهدى وبشرى للمسلمين.
Allah ce qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi. Wanda ya safkar da alqur'ani da gaskiya shine Jibrilu, Allah ya ba ya kawo. Kuma shi alqur'ani wa hudan shiriya ne shi alqur'ani, dan haka in ka riƙe qur'ani wani ya ce ka bace, ruwan shi ne. Shi Allah ya ce shiriya ne. Wa rahmatan, kuma rahama ne, amma lil muslimina, ga musulmin duk duniya. Saboda haka ya al'umma, kasancewar muna so mu ansa tambayoyi, ina so in jawo hankalinmu. Alƙur'ani bai nuna mana kin jama'a ba, ya nuna mana mai hudda da jama'a mu zauna da su lafiya. Alƙur'ani kuma bai nuna mana da kaga kowa ka ɗauke shi kafiri ba, ba haka addini yake ba. Sai a hankali ne mutane suke fahimta kiran Alƙur'ani. Saboda asali kamar yadda ne muku bayani, Annabi Muhammadu bai rayu nan Afirka ba, amma yau ga Alƙur'ani ya zo ƙasar nan ba wanda ya isa ya kauda shi. Don haka ina so in jawo hankalinku musulmi na cikin garin Tawa, kar ku yadda wani ya kawo muku wata aƙida ya raɗa mata suna ya ce sunanta izala ko ɗariƙa ko shi'a ko Kala Kato ko tasine. Wannan raba kan al'ummar musulmi ne. Musulmi sunansu musulmi, mu tsaya a musulunci kuma mu zauna da mutane lafiya. Kada ka yadda kai ɗan kasuwa ne ka sa cuta cikin lamarinka, Allah ba zai taimake ka ba. Kada ka yadda ka yi wata fahimta babanka bai fahimci haka nan ba ka rena mahaifinka. Mahaifi ya fi ƙarfin wasa. Duk wanda ya kai hula ga goshi ya kira uwarka, ko dan nan ka saurara mashi. Ka tuna uwarka fa, mutum ya kai hula ya kira ta, ya hira da ita, ya tsara ta, ya aure ta. To dan kayi wata fahimta ta addini kada ka yadda ka rena shi. Ba aqidar musulunci ba ne. Aqidar musulunci ta nuna mana Ibrahim ya rayu da babansa, baban ba musulmi ba ne, amma Annabi Ibrahim bai ci mai mutunci ba. Yana gaya masa bakan magana ma, amma shi dan cewa yake salamun alaika sa astaghfiru laka rabbi. Amma yau kai ka zo da aqida ka rena mahaifi, ba musulunci ba ne. Addinin musulunci bai yadda da rena mahaifa ba. Ku zauna da al'umma lafiya. Idan tsohonka ya kai ka girma ka kawo ƙarfi ga tsohonka zanne, kada ka yadda ka bar tsohonka da wahala. Kad a ga tsohonka a wulaƙance. Duk inda ake zuwa a cizgo, ko sama ake cizgowa, je ka cizgo ka kawo ma tsohonka. Yi ƙoƙari ka kawo ma tsohuwarka. Sutura ce, ƙuƙƙulla, yi shadda mai kyau, ɗauki haɗa hula riga mine ne, miƙa ma mahaifinka, nemi albarka, da shi ya yi maka. Yau gashi an waye gari ka kawo ƙarfi, shi kuma ƙarfinsa ya yi baya, taimaka mashi. A'a, magana tsakaninka da iko hukumar ƙasa, mulki Allah ke ba da shi, shi ke ba da mulki ga wanda ya so. Ba aƙidar musulunci ba ne ka zo ka ce za ka ja da hukuma ta ƙasa, ba ta hana ka sallah ba, ba ta hana ka azumi ba, ba ta hana ka zakka ba. In za ka kwana kana sallah har goshinka ya huje, hukuma ba ta ce ma kada kai sallah.
Ko za ta hana ka? To duk wanda ya zo ya cusa maka wata aƙida ya ce ka ƙi hukuma, ka ƙulla gaba da ita, ba musulunci ya kawo ma ba. Ya kawo ma abin da abincin da zaka ci ma ƙasa za ta ruɗe ka rasa inda zaka same shi. A kama yaƙe-yaƙe ana jefa bama a ce wai duk cikin musulunci ne. Musulunci bai yarda da wannan ba. Musulunci ya ce ka zauna limamin unguwarku ne kakka ɗaukai kafiri. A'a, ba mamaki wata rana ai ya gane kiran Qur'ani ya zama ɗan uwanka. Ko kuma ka zo ka riƙa yin ganganci da an yi magana ka ce to ai ba dokar Allah bace, dokar mutane ce. Akwai doka ta addini, akwai doka ta ƙasa. Ita ma kai ma dokar ƙasa biyayya don ka zanna lafiya. Kai ma a gidanka za ka iya kafa doka. Kana iya zowa a cikin gidanka yanzu ka hana yaranka zama ƙofar ɗakin ka ce kai in na dawo da maraice kai yaron da ya ƙara zama nan can za ku riƙa zama. Aya ce? Doka ce ta gidanka. Za ka iya yin shago ka rubuta no parking. Za ka iya zowa daidai wani filinka inda kake amfani ka rubuta an hana fitsari a nan. Doka ce ai. Addini ne? A'a, doka ce ta azanna. To ita ma hukuma tana da dokokinta. Ka bi dokokin hukuma ka zauna lafiya in dai ba su saba ma addini ba. Waɗanda suka saba ma addini kuma wannan a ba hukuma shawara ta gyara. Amma duk wata doka ta ƙasa wani ya zo ya cusa maka aƙida wai ka ƙi waɗannan abubuwa don ku zo ku tada hankali haka kawai ku kasa zaman lafiya. Kar ku yadda a shigo muku da irin waɗannan ƙungiyoyi a nan ƙasa. Ku zauna lafiya, kowa musulmi ɗan uwan musulmi. Bambancin abin da mutum bai fahimta ba ita karantar da shi. In tabbatar muku in dai za ku riƙa karanta wasu littattafai kamar hadisai da fiqh, ku yi imani da su, ku da zaman lafiya har abada. Har abada ka gama zannawa lafiya. To maganar da ba ta Allah ba ya za a yi ta in an yi ta.